To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na Bakon Mako. Tare da ni M Sardauna, yau muna ɗauke da babbar baƙuwa da ta yi tattaki daga wuri mai nisa zuwa garin Katsina. Barkanki da shigowa shirin bakon mu na mako.
Barka dai.
Za mu so ki dan gaya masu kallon mu takaitaccen sunanki.
Sunana Labawiya, wacce kuka fi sani da Labansi.
Labansi.
Insha Allah.
So za mu so ki gaya ma masu kallon mu ɗin takaitaccen tarihi a kanki. Takaitaccen tarihi ya kama daga makaranta, yarinta, tasowa da irin gwagwarmayar da aka yi.
So ni dai na yi makaranta ta a Abuja. Na yi Step by Step Primary School and na yi secondary school ɗina a Daidai.
Daidai Abuja. So bayan secondary school ba a wuce wani makaranta ba?
Ban ƙara gaba ba gaskiya.
Gaskiya ne. So me ya ja hankalinki a kika fara TikTok?
Gaskiya ba wani abu ne ya ja hankali na ba, dama da tun da na tashi ina so in yi fim. So da na ga babu hanya, ba za a bar ni ba a gidanmu. Shi yasa kawai sai na fara social media.
So me bambancin fim da TikTok a wurinki?
Suna da bambanci da yawa.
So ki gaya masu kallo.
Shi fim za ka iya zuwa ka bar gida ka yi kwanaki baka dawo ba. Ka gane? Shi kuma TikTok a cikin ɗakin mamanka za ka iya ka posta kuma ya je viral. Ka gane?
So gaskiya ne. Me yasa kika zaɓi zama jaruma a maimakon ta fannin TikTok, maimakon ki je wani fannin ki?
In je fannin ina?
Maimakon ki je wani fanni ki zama jaruma, me yasa kika zaɓi zama jaruma a TikTok?
Saboda shi ne abu mafi sauƙi da nake ganin in na bi hanyar shi zan samu
Za ki samu yadda kike so. So wani irin bidiyo kika fi a account ɗinki na TikTok ɗin?
Kowane bidiyo ina yi, amma bidiyon da ya fi tafiya a account ɗina wanda zan yi da surutu ne, ka gane? In yi magana da bakina.
Da surutu. Ki magana. Wato murya ki na zuwa viral.
Insha Allah.
So muna yawan ganin kina bidiyo da wani guy Big Daraja. Ya alaƙa ki take da shi?
Saurayina ne.
Saurayin ki ne. A gida su suka lamunce ku dinga irin videos ɗin da kuke?
Ko da muka fara bidiyon babu wanda ya san muna yi, kawai dai gani aka yi mun fara.
Okay. Ba ku fuskanci wani ƙalubale ba?
Ka san dole za a samu ƙalubale.
To ai dama ƙalubalen muke so masu kallo ki gaya musu.
Na samu ƙalubale da yawa mana.
Fannin me da me?
Wasu suna faɗa cewa yana amfani da ni ne kawai don ya je viral. Wasu suna cewa ba so na yake ba, kawai dai yana yin bidiyo da ni ne saboda ina celebrity. Wasu dai suna kama gulma.
So amma da yawa ai ana ganin cewa shi ne wanda ya sa kika zama celebrity. Ke kuma kin ce yana amfani da ki.
Ai ko lokacin da nake TikTok shi baya yi.
Okay, bayan kin yi nisa a TikTok sannan kuka haɗu da shi.
Lokacin da na haɗu da shi na kai kusan 100,000 followers kafin muka haɗu da shi.
Shi kuma lokacin bai kai kanan sannan ya fara TikTok ko?
Sai da muka haɗu kafin ya buɗe account har ya fara yi, ka gane?
Gaskiya ne wannan. So ta yaya kike samun irin tunani wurin kawo content a account ɗinki? Saboda ni yanzu kika ce ma in yi posting a account, ban san me zan posting ba ya tafi viral.
Tunanin me? Bana kawo wani tunani, kawai na tashin bidiyo na ne ina yi ne.
Kawai zaki yi video anyhow ki posting kuma ya tafi.
Like kamar yadda muke bidiyo ni da shi, ba ma tsara yadda za mu, kawai yi muke.
So amma ai shi wannan abin da ya sake tafiya, mutane na ganin kamar dan yana kina namiji, kina mace ne, shi kuma yana namiji. So dole in kuka yi video zai tafi viral. So irin bayan wannan bidiyon, shin baki wani tunani irin bari ki dan yi surutu kaza kan kaza, ki magana sannan ya tafi?
Sam sam, ba na yi.
Ba kiya yi. So wani ƙalubale kika fuskanta a harkar TikTok da kike yi?
Ka gaskiya suna da yawa.
Masu kallon da ake gaya amma.
Ƙalubale suna da yawan da na fuskanta a hanyar TikTok, especially ma daga gida. Abin da ya faru asali ne daga dangin irin mahaifi haka.
Ok, mahaifi?
Eh.
Namiji.
Amma ni mahaifiyata bata da matsala game da TikTok ɗin da nake yi. Sai da mutane irin suka ringa kawo gulma kafin lokacin ta hana ni. Ka gane?
Irin gulma kamar su ce me?
Su ce ina yin abubuwan banza, ai duk macen da take TikTok ba za ta aure ba.
Ba ta auruwa.
Ita kuma tana gaya mini in bari saboda an ce ba za a aure ba.
Kin san iyaye ba sa son yes ta yi kwantai kenan.
Yawwa.
Yawa. A ba kwantai irin ba wanda ke riƙe ba ake kowa ga kenan su.
To to a lokacin ta hana ni, sai na ɗan jirkinta na kwana 2.
Yawa.
Sai kuma na dawo na ci gaba da yi.
To ya kika kare lokacin?
Yadda na ƙare, mahaifina ma ya zo ya yi magana akan cewa dangi shi suna kiran shi daga guri kaza, suna mai complaining akan cewa ina TikTok. To ni kuma ban ga aibin TikTok ba tunda ba wani abin banza nake postawa ba.
Gaskiya ne. So ta yaya kike magance irin suka ko zagi Wurin 'yan comment section.
Ai ba na tsaya karanta, balantana abin ya ɓata min rai.
Irin ɗan surutu da kike ji, ai dole da abin da kake yi ko baka karantawa za a dinga kawo maka naji. Ya kike ji kuma ya kike magance matsalolin?
Ai ba iya 'yan comment section ba, wanda suke tare da ni ma suna zagi na, amma ba na cewa komai.
Anya?
Ba ni da
An ce yawanci mutane irin ku kuna da zafi, kuna da masifa, sai a ce ba za ki maganta ba ki.
Ba na magantawa, ba ni da lokacin shashanci.
Yadda duk masu irin magana kanki duk shashashu ne.
Shashashu ne mana, duk masu zagi na ko masu yin gayan abura ba su da kai ne.
So kuna da ji abin da Laban Simoni ta faɗi da kanta. So muna so mu ji, kin taɓa yin posting kika yi nadamar posting ɗin da kika yi?
A gaskiya.
Ko me kika yi kawai ke normal yayi kawai?
Taɓa post wani abu da Na taɓa yin wani post ƙwara ɗaya da na yi nadaman shi.
Kika yi nadama? To ya menene ya faru lokacin?
Shi kuma abin da ya sa na yi nadama shi, yarinya da muka yi bidiyo ne na yi nadaman saninta, ba wai bidiyon ba.
Me dai ne? Kin san mu muna son duk abin da zai ɗan ji hankalin jama'a. Me taimaki kuma a ina kuka haɗu?
No, wannan tsakanina da ita.
Ai ba kama sunanta muka ce ki ba. Ko saurayin ki ta ƙwace?
A'a.
To ya aka yi?
Kawai ta bi hanyar da ni ba na so ne, kuma na ce ta gyara ba ta yi ba, shi yasa kawai.
Wani irin hanya ne wannan?
Tsakanin
Dan Allah ki taimaka ki gaya man kuma masu kallo masu ji.
A'a.
So da yawa suna ganin ki da duk daraja kuna bidiyo, lokaci ɗaya aka ji shiru, an daina bidiyo, har wasu na ganin cewa kun yi faɗa, in an tambaye ki ina yake ko an tambaye shi ina yake a ce ba a san juna ba. Me ya faru?
To sai dai in shi yake cewa bai san ni ba. Amma ni ba taɓa tambaya na ina yake na ce ban san shi ba ko wani abu. In aka tambaye ni zan ce yana garin su, ina garin mu, ai ba garin mu ɗaya ba.
So me ya faru aka ɗan ji shi kwana 2 kun ɗan yi shiru? Dan ko da ba ke gari za a ga kuna ɗan posting, kuna ɗan abubuwa.
To wannan tambayar shi ya kamata kai ma.
Ke muke so ki ansa mana.
Saboda ban san dalili ba. Ai ba Ba ni nake posting ɗin shi ba, ka lura ya ɗan fin posting ɗina, ni ma ina yin nashi.
Haka nan kuka daina?
Amma shi ya fi. So wannan tambayar shi ya kamata.
So baki da wani irin, baki dan da wani abin da zaki ba gaya masu kallo saboda a daina cece kucen da ake yi akan ku? Kuna tare ko ba kwa tare?
Muna tare.
To yanzu ya kike ji idan kina ganin mutane da yawa suna yawan kallon bidiyon ki?
Ina jin daɗi ma.
Daɗi in kika tafi viral?
Eh, saboda ni karan kaina na san na je inda ni ban suna na je inda ni ban taɓa zuwa ba.
Gaskiya ne wannan. To ya kike haɗa TikTok da rayuwarki ta yau da kullum? Irin ki TikTok kuma ki ci gaba da gudanar da rayuwarki.
TikTok wani abu mai wahala ne?
A wuri na ni yana da wahala.
A gurin ka ba?
To ki a wurin ki bai da wahala?
A cikin minti 10 zan iya yin abin da zan yi in posta.
A cikin minti 10. So yanzu wani irin nasara ne kika taka a rayuwarki a fannin TikTok?
Gaskiya na to ya ma zan ce maka?
A'a, ki ga masu kallo ai nasarar da kika taka.
Suna nan da yawa.
Eh, to faɗi da yau da kika fi ji da ita.
Nasarar da na taka? Na taka nasarar, ba san dai ya zan ce ba.
Ok, ba nasarar da kika taka kawai kana kike.
Na taka nasarori da yawa.
Kamar wani?
Like,
Ba wani irin kyauta da aka taɓa yi miki saboda TikTok ko wani abu?
kyauta taɓa Ai an taɓa min kyauta.
To ki ga masu kallo, a wannan ma nasara ce, ila miliyan 10 ce aka baki. Dan na ga sai glowing kike kewa.
A'a.
So mene?
An taɓa bani kyautar waya sabuwa a kwali.
Wace irin waya?
Me ruwanka da ta
A'a, muna so mu ji ai sabuwar waya a kwali, in karama ce ki.
Android phone.
Android phone ne? Me kika fi kula da shi wurin kiyaye mutuncinki a fannin TikTok?
Jikina.
Jikinki kamar yaya?
Kamar yadda wasu za su iya fitowa su yi bidiyo ko ba ɗan kwali ko ba hijabi ko sun sa kaya matsatsu. Ba na fi kula da jikina.
So kowa sani a jihar Katsina muna fama da irin matsalolin mace ta bar 'yar uwarta mace. Ana yawan ganin ki wannan ta posting ɗinki ta sa mace kaza kuma ki reposting. Teddy na kaza na kaza na, abin da ya soyayya.
Yanzu kana nufin kenan ana zargina da ina lesbian?
Ba ana zargin ki ba ne.
Okay.
Abin da ya fi yawa a inda ake, muna so mu ji, shin kiya kike kare kanki idan ana jefa ki da irin wannan magana?
Ni ba na lesbian, amma duk wanda ya ɗauka ina yi shi kan shi yamma, ai ni na san ba na.
So me yasa ke idan matan suna posting ki, ke kina son ki dinga ganin mace na posting tana sa maki my love, my menene?
So ai na ga ba wani abu ba ne ba wanda ba shi da kyau.
Ba shi da kyau.
Don an saka a status kyautatawa ce a nuna ana yin ka.
Ke ta ba a sa ba za a sa haba Hajiya Labawiya, Allah ya kara maki lafiya ba, ba yafi ba?
No, my love my is normal thing ai.
My love din a sa my love. So shikenan, yanzu mu je tambaya ta gaba. Idan aka baki dama aka ce yau ki content da wani a arewa, waye zaki content da shi?
Gaskiya babu.
Ban gane babu ba.
Babu.
Arewa kin fi ƙarfin kowa.
Ba na fi ƙarfin kowa bane.
So ai dole dai kina da wanda ke burge ki a arewa. Ko kuma ki baki kallon content ɗin kowa kawai?
Ina kallon content ɗin mutane.
Amma babu wanda ki dan aka baki dama aka ki content da kowa, ba za ki yi da kowa ba?
Ai sai an bani dama, ba a bani ba to.
Misali in an bakin.
Idan aka bani, zan yi tunanin da wa zan yi, amma a yanzu babu.
Babu.
Eh.
Duk kina ganin su Ali Nuhu su waye, duk ba za ki content da su ba saboda ba ki dama ba.
So ban da daman da in na samu daman zan zaɓi wanda nake so in yi.
Ya haƙuri, dan Allah ki gaya masu kallo.
Like in gama masu kallo wani artist na fi so ko kuma creator.
Wanda yake ganin za ki iya Content da shi.
Wanda nake ganin zan iya content da shi a yanzu. Wanda yake burge ni in content da shi. Iroko.
Roko Duniya, wanda ya waƙar ɗan daba kenan.
Insha Allah.
So an san ki a jihar Katsina, kuma an ga kina zuwa Abuja. Ya abin yake?
Ni haifaffar 'yar Abuja ce, iyayena ne suke Katsina.
Iyayenki yan Katsina ne, amma ke aka Abuja aka haife ki.
Eh.
So yanzu kina da ra'ayin dawowa jihar Katsina ne ko baki da ra'ayi?
Ina da ra'ayi mana sosai ma.
Yanzu an ga kin shigo Katsina. Shin kin dawo Katsina dindindin ne ko za ki koma?
Na zo ne kawai, zan tafi.
Za ki tafi?
Mm.
Me ya kawo ki Katsina?
Na zo biki ne.
Biki?
Eh.
Bikin me kenan? Bikin ƴar ƙawa ko yaya?
A'a. Bikin yarinyar ƙanwar mamana.
Bikin yarinyar ƙanwar mamaki.
Insha Allah.
So a ina kika haɗu da Autan Labansi? A gidan ku ce ko yaya?
Inda na haɗu da ita? Restaurant.
Wurin cin abinci kenan. Daga nan kuka shaƙu?
Eh.
Kika ce ta baki number ko ita ta ce?
Ba mu ansa number ba.
To ya aka yi?
Sai da muka ƙara haɗuwa wata rana a hanya ta ansa number ta.
Ita ta anshi number ki, ba ke kika anshi
Asali ma ba mu shaƙu ba. Yanzu da shaƙo mu ba tafi wata 4 ba.
Gaskiya ne.
Ka gane?
So ya maganan aure, Labansi?
Muna jiran lokaci.
Kuna jiran lokaci. Idan aka kina da ra'ayin aure yanzu ko baki da ra'ayi?
Ina da ra'ayin aure yanzu ma.
Waye kika fidda wanda zaki aura?
Allah mafi sanin daidai.
A'a. Yanzu shikenan sai a ce kana soyayya ba za ka, yanzu ni yanzu ina tare da ki, a ce ke budurwa ta ce, zan dinga roƙon Allah, Allah ya sa mu yi aure.
Eh.
Ke baki da wanda kika ware wanda ke ganin cewa To waye?
Ina da shi. Wannan tsakanina da zuciyata ne.
Ba za ki iya gaya masu kallo ba? Kina yaudaran shi ne ko ya akai?
Ya san ina son shi, kuma ba zan taɓa iya yaudarar shi ba har duniya ta tashi.
To ki gaya ma masu kallo sunan shi.
Ai ba sai na faɗa ba.
Yanzu yadda ke content ɗin nan, baki da wanda ke zo maki da niyyar aure?
Suna da yawa.
So me yasa ba za a ba mutum ɗaya dama ba?
Saboda zuciyata tana jiran wani.
Kana jiran wani? Yanzu ko ni ne na ce zan aure ki yanzu, ba za ki amince mu yi aure ba?
Ba
Ma a'a. To shi wancan wanda zuciya kike jiran shi fa, ko ni ne?
Eh, kai ne.
A'a, ba wai ni ne ba. Ki ga masu kallo, ni kike jira din mai aure ko ya akai?
Yau da suka ɗauka.
Baki da amsar tambayan nan kenan.
Wanda zuciyata take jira ya sani mana kai, an riga an san shi, me na ƙara faɗa kuma?
Ki dai ga masu kallo.
A'a.
Shin kina da wata yarinya wadda ta taɓa shiga rayuwanki, kika ji baki so ki rabu da ita ba, kuma ko zo ka rabu?
Ina da ita.
Me ya faru?
Like, abin da ya faru shine ta bi hanyar da na gaya maka ba na so ba, ta bi hanyar da ba tsari na ba.
Wa alaikum assalam.
Ai ba sai na faɗa sunanta ba ko?
Muna so mu sani.
Kusan ba sai na faɗa sunanta ba.
Ba sunan ba, muna so mu san me ya faru, saboda hanyar da ta bi ne kawai sa kuka rabu.
Eh, ta bi hanyar.
Kice kika rabu da ita?
Ni na rabu da ita.
To yanzu wani sako kike so ki isan mata?
Ta bi duniya a hankali.
Kenan dai na fahimci ki ta bi wani hanya irin na banza.
Ta bi hanyar da ba za ta taɓa ta samu rahamar Allah ba.
Da Allah wani hanya ne? Muna so mu ji saboda kuma mu samu mu kiyaye, masu kallo masu samu su kiyaye.
Hanyar bijirewa iyaye. Da kuma bin ƙawayen.
Ok, mama su in ta aike su ba su, in mama su ta aike ta ba ta zuwa.
Kamar ya?
Ki daina kallo na kina hararata. Idan mama su ta aike ta ne ba su zuwa aiken ko kai akai? To menene?
Ba mama ta aike ta bata zuwa aiki.
Menene?
Kawai ta bijire ma mahaifiyarta ne.
Ta bijire wa mahaifiyarta, tana wani halin banza. To yanzu wani shawara zaki ba mata masu bin 'yan uwansu mata?
It's better su daina da wuri kafin su lalata rayuwarsu a banza.
Dama kin saba cewa Allah ka sa ka da mu lalace.
Allah ya sa ka mu zama 'yan iska.
Wani shawara zaki ba su?
Shawarar da zan ba su shine su daina.
Su daina.
Ba hali bane mai kyau. Ai duk mace mai lesbian wari take.
Duk mace mai lesbian yan lashe-lashe kenan.
Wari take yi.
Mai lesbian?
Eh.
Wanda ba sa lesbian fa, akwai masu bin maza kuma.
Ai.
Ai a taƙaice da kai lesbian kwara ka bi namiji.
Gaskiya ne. Kuma dukansu dai baki ba da shawara abi?
Ta yaya ba na ba da shawara.
Na san dole wa'ansu da yawa wanda ke kallon wannan filin za su ji daɗin wannan magana, saboda kin ce kwara abu namiji da abi.
Da abu mata mana.
Kwara abu namiji.
Eh mana.
To ni dai ba zan ce komai ba cikin wannan bayani, kada a yi tunanin wani abu. So yanzu idan muka koma Katsina, wani artist ne ke burge ki a jihar Katsina?
Mr. Fire.
Mr. Fire. Me yasa yake burge ki?
Tun farko yana burge ni haka kawai.
Yana burge ki. Burgewa wace irin burgewa?
Burgewa irin burgewa sosai ɗin nan.
Irin burgewa sosai?
Eh.
Gaskiya ne wannan. So yanzu wani kira kike da shi wanda zaki ma al'umma?
Kamar ya wani kira?
Kira irin shawarwari da zaki ba su, ya za su gudanar da rayuwarsu da irin bala'in da ake ciki ma dai yanzu a arewa.
Ni na baka shawaran kowa ya yi abin da yake so.
Kowa ya abin da yake so.
In har ka tabbatar da cewa abin zai zama ma alkhairi a rayuwarka, to duk abin da za a ce kawai ka toshe kunnen ka, kai abin da kai kake so ka yi.
Gaskiya ne. So akwai taro da aka shirya na Voice of Katsina Day. Me kika shirya ma taron?
Wannan kuma sai an gani.
Da yawa cewa suke yi zaki je wurin ki ci kowa mi waye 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 waye. Shin da gaske ne ko ba haka ba?
Allah ɗaya kai san daidai, sai na je tukunna.
Akwai wani shiri dai da ake so a ɓoye na ba a so mu sani?
Ba dole sai na faɗa ba, in wasu suka sata suka riga ni fa.
Okay. So akwai gasa da aka sa na fashion parade da za a yi. Maza da mata. Kina ɗaya daga ciki ko ba ki ɗaya daga ciki?
Ina ɗaya daga cikin kasa ne.
Ina sa ki?
Eh.
Okay, kawai haka nan zan sa ki? Okay. So shikenan, masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirin mu na bakon mako tare da ni da baƙuwar wannan sati. Zaki ban kwana da masu kallo.
Bye.
Haka zaki ban kwana da su?
Bye.
Allah ya shirya.
Allah ya sa kan mu zama yan iska.